Kwana 7 da zamu kullum sai mun shiga wajen duwatsun nan.
Kai baka tsoro ne?
Kai matsoraci ne, ni ɗinnan da kake gani, ko ni kaɗai aka bari na rayu a cikin hotel ɗin nan zan rayu.
Wallahi oga, ban taɓa aikata hakan ba sai jiya.
Kada wanda ya sake ya fita daga ɗakinsa har zuwa gobe da safe.
To ni ban gama abin tada hankali da tada jijiyan wuya akan dan wannan ƙaramin abu.
To in banda abinki, menene abin tsoro?
Ni ina tare da Sadiq. Ko da za mu kai dare a nan.
Tafiya ce ta kama su domin isar da ƙudurin rayuwarsu, sai dai a inda gizo yake sakar shi ne a yayin da suka isa inda suka isa, daga nan ne kuma matsalar rayuwar ta fara. Shin menene kaddarar kuma daga ina ta faru?
A mace?
Kwana Bakwai.
Kashe shi aka yi ko sace shi aka yi, ba mu da tabbas. Tunda ba mu ga gawarsa ba, akwai haɗari sosai a cikin wannan al'amarin. Musamman ma tunda an tsinci rigarsa ɗauke da jini a jikinta kaca-kaca.
Kwana Bakwai. Kamfanin Amart Entertainment ka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai suna Kwana Bakwai.
To in bakin namu yana cikin mu, waye shi?
Dukkaninku ɗaya bayan ɗaya sai kun shigo hannunmu.
Ba a ga gawar Awwal ba. Yanzu sai mun fara bincikawa, mun fara ganin gawar Awwal tukun, sannan sai mu dubi ina gawar Amira.
Insha Allahu za mu ga Awwal cikin ƙoshin lafiya kuma mu koma da shi cikin ahalinsa.
La ilaha illallah.
Kwana Bakwai. Daukar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Lawal D Funtuwa, ba da umarni Shak Isa Alolo. Kwana Bakwai.
Abin da ya dace mu kawai shine mu addu'a Allah ya bayyana Awwal.
Ina Awwal yake? Da Allah ko gawan Awwal ne ka nuna mana.
Ka ma fi son sa da kai, to ko ka dake ne eh?
Kwana Bakwai. Kwana Bakwai za ta kai ka tabaruka. Kwana Bakwai za ta kai ka inda baka je ba. Kwana Bakwai a nan gurin ya tsaya. Kwana Bakwai a nan dandar ya take. Kwana Bakwai.
Malam, waye kai? Me yasa kake ja da baya?
Kwana Bakwai. Jaruman da suka taka rawa a cikin shirin: Ramadan Boot, Garzali Miko, Shamsu Dan Iya, Muhammad Razaki, da kuma gabatar muku da sabon dan wasa Ibrahim Mai Siga. Kwana Bakwai.
Yadda ta zake sai ka ce ranar ajanta. Ni ba na son mutum mai giggiwa da karambani fa.
Allah ya da fatan burin ka Audu ba sani ya zaɓe ka tarayya kuma ba zai taɓa zaɓar ta ba. Wannan karo na shidda ne wanda bai zaɓe ta ba. Allah ya da safar.
In babu rai rabo ya ana farajin lamurne turmin da kan guba. Ni mulkin duci ban yi to ba sai da lashe. Je ga ya marna mun riga zamance. Ga ɗan Hamzan shawo maganin kuyan kaji. Nasara da shirwa na wuce ga kosai. Yau kun ga talala mai kaman sake. Ga bakon mai so wanda ba ya so. Wai na masu kuɗi na yanzu ga talla. To amma tallan lalla da ga tsada. Duk mai biɗan suna yaban kuɗi ce. Ni ko mai yin bi duniya. Ni wani biɗan suna yanzu na riga na. Yau ni da kaina ne na zo ba zan sa. Wai na Umar Bashar kana faɗi.
Abba. Ah, mai kiɗa! Alhaji ya ce a dakata. Alhaji ya ɗingiso ya taho. Ɗan Abba.
Na'am, alhajin Allah. A yau ranar nan ta yau.
Alhaji ya ce a yau ranar nan ta yau.
Yau za mu nuna abin da ake zaton ba za mu faɗa ba, kuma yau za mu faɗe shi.
Ya ce duk abin da yake zuciyarmu, ya ce za a nuna shi.
Kuma na ga an ce a yi kiɗa, a yi kiɗa, kai mai kiɗa kana mana wani kiɗan banza, kiɗan wofi. Saboda haka.
Alhaji ya ce saboda haka.
Idan ba za ka kaɗa mana ware gaja a wannan filin ba.
To kaji mai kiɗa ya ce in ba za ka iya ba, Alhaji ya tafiyansa shi da jakan kuɗin shi.
Alhaji Sabo Abba Kallo mai tsola. Umar yaro nauna gangara. Umar yaro nauna gangara. Na tuno Umar nauna gida bai. Alhaji Alruwa dan Uwairo. Alhaji Alruwa dan Uwairo. Baba Sale dan Uwairo. Mai ban tsoro Ali dan Uwairo. Na ɗan lawaya ya Ali dan Uwairo. Na baba Saja Ali dan Uwairo. Na Nura Abba Ali dan Uwairo. Na Umar Musa Ali dan Uwairo. Na Fatima Binta Ali dan Uwairo. Inji tambarin ba da masa ɗan kabur. Baba irin duk irin gidan Hassan. Duk wani ɗan sarki yanzu bai kaman ba da. Akwai wani ɗan sarki yanzu lake ɗan koko. Waka baka sarauta kana ke ɗan koko. Sai a sha shalisha ta banke banke. Ya Allah kawo fuka-fukan kafina. Ina direban jirgi fuka-fukan kafina. Kai kanan hajiya umma mai kwana bisa. Yara ɗan kamo zai tashi mai nawa. Yara ɗan kamo zai tashi mai nawa.
Sannu ko a kawo maka ruwa ne, Alhaji?
Jan aiki.
Alhaji Muntari yana da amfani.
Na ga abin sai a hankali.
Duk abubuwan da ake bincike gaba ɗaya kakaf na gane, na bawa kaina ne kawai, na bawa zuciya na, na san in tashi sanarwa kawai gaba ɗaya zan sani.
Godiya miki.
Ƙwarai kuwa.
Allah sa mu ji alheri. Amin.
Sha Allah. Wace wani rawa take? Wacce za ta ɓata rawa? Ba ta za ta ɓata rawa. Wacce ta gaba za ta ɓata rawa.
Gyara mana.
Kai mu je Kano, birnin Kano alane. Lallabi ka baka na ɗan bala.
A shirye ta kawai.
To ai uzuri za ka yi mata, ka san sabon shiga.
Ba ruwan sabon shiga. Duk wata kira ki da ke nan gurin. In yau kika shiga gobe, abin da wata ta shekara 3 ke ba shi zaki.
Ƙwarai da gaske.
In dai mace ce mai ɗaura zani da hannun hagu.
Ai duk sun iya. Ga su nan duk ƙoƙari.
Allah saka masani aka sale na sani mai bindiga ta halbe. A kawo baɗan abun dubaya. A kawo turakici
Alhaji ya ce a dakata da kiɗa.
Abin da ya sa ni tsaye da kiɗa.
Abin da ya sa ya tsaye da kiɗa.
Abin da ake jira ya samu.
Alhaji ya ce ya gano ta.
Wadda Allah ya ba sarauniya na wannan gidan.
Wannan Allah ya ba na wannan gida na wanga shekara, in ji Alhaji.
Ga wadda Allah ya ba.
La ilaha illallahu.
A rusa kiɗa da rusa
Alhaji ya ce a rusa kiɗa.
Alheri, a mata alheri.
Dai mana ba dai kiɗa da waƙa. Yan Kaduna lantai na tuno da laugan.
Ni na kasa gane cin me ke faruwa. Wai ke baki ga wai liƙe ki mata ba?
Wai ke baki sani ba ya kuma kan wacce yarinya? Ai haka da kika je ajan Hajjo yana faka idan ki yana shiga ɗakin to shiru dai da ke dai na ƙyale.
Ke bakin munafika kika ƙi hiɗi man ko?
To ni ina ruwa na, me a ciki?
Na san sirriya ne kan faɗan mutan tuge. Allah kawo mana ɗan arewa ɗan kuɗi. Mai hana ƙarya da ɗan arewa ɗan kuɗi. Har na kai suka shauku.
Wai wanda kuma yake miki haka? Sammani kenan. Dan gidan tsohon shugaban gunduman nan ne. Jiya ya dawo daga ƙasar waje. Dama yana zuwa gidan nan kafin ya tai da baban shi tura shi karatu. Amma kin ga daga zuwan shoɗin tsinan yarinyar ta ƙwace shi.
Ya ka taho mai jan ali kanai ina ali shakka raba gardaman matasa. Da ta da sarkin fada ɗan gidan madama.
Wato hakikanin gaskiya ban taɓa haɗuwa da wata mace da ta kwanta min a rai face ke ba. Tabbas kin cika sunan naki DJ Gwal.
Haka ni ma ban taɓa ganin namijin da ya kwanta min a rai kamar ka ba. Baka ga yadda ka watsa taron nan ba?
To amma fa akwai wata matsala guda ɗaya. Ni fa idan zan ɗauki karuwa bana zuwa in je in kama mata gurin nan da ake biyan kuɗi. Ina da gida mai kyau da za mu je mu abubuwa.
Ayya, ba damuwa ai.
Ka buɗe! Kai talle! Kai talle! Ka buɗe ƙofar nan mana! Ka buɗe mana! So kake kai mana kisan kai cikin daren nan? To wallahi idan baka buɗe ƙofar nan ba zan je yanzu cikin daren nan taso maka Alhaji. Wannan ai wulakanci ne, dan menene zaka zo kana duka mana mace?
To cikin kin ga yar hauce ki ma ta kin ga yayi.
Wallahi ke ko kin yi asara. Ya namijin bariki zaki ce ke kadai zai dinga kula ki, ba zai kula kowa ba. Har ke ki je kina faɗa akan shi. Baccin Allah ya kiyaye Dije bata nan, so kike kin je gurinta ne ki same ta ki je ku yi faɗa da ita? Ai ko wallahi kin lalace. Me haka?
Ai munafukai ne suka hada. Asabar Lakwaja ita ce ta hada saboda an ga bana nan.
Ke Adama kaya kifi? Na ce Adama kaya kifi? Wahainiya ki ta kiyaye ramana, kina ji ban shiga shirgin ki fa kai ki shiga shirgina. Yo in ban da lalacewa ma irin taki, yo namijin bariki wani abun tinkaho ne, ke ba kya fita sabgar taki?
Ke ki tsaya iya huruminki domin ni ba na tsoron haɗa ƙirji da kowace karuwa.
Hey! Ayyararare! Sawa.
Kunga, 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 kinga. Kinga Adama, ki yi haƙuri. Duk wannan abubuwan da aka yi kawai ya riga ya wuce kawai, ki bari sai mu je kemis in kai ki gudan tudde mai kemis ya dan dudduba min jikinki tunda duka ne kawai dama babu rauni. To alhamdulillah.
An koyi asara. A gama cirbanki kamar sakwara. Sannan a ɗauke ki a kai ki kemis wai ki an je a dudduba jikinki.
Daga baya kenan ki kalle ni tsaf. Wallahi na fi ƙarfin namijin bariki ya taɓa lafiyata. Ke barin faɗa miki. Ƙaramin kuturu yake allazi wahidin, babban kuturu kuwa sai dai ya Wahabu.
Munafukai, ai sai ku kama hanya ku wuce ku ba mu guri.
Da Allah ku ji da Allah, da Allah ku ji da Allah, ku ji da Allah haka. Calcalle kati kati mandu milenge ba ha cambo.
Daga baya kenan.
Mu je kemis. Mu je kemis Adama, mu je.
Wai yanzu kukan nan kake yi har yanzu baka daina ba? Ka bi ka sa damuwa a ranka, ka damu da yarinyar banza da bata damu da kai ba? Dan da ta damu da kai ai da bata tafi ta barka ba. Bayan tilin abin kunya da ta dibga a gari ta barka da shi.
Ke tabawa, abin ya ishe ki haka kin ji? Ya ishe ki. Duk halin da ta tsinci kanta a ciki ba ke kika jawo ba? Duk ba ke kika jefa ta wannan cin halin ba?
Malami kake yi wa tsawa?
Ga, ina so in tabbatar miki da cewa Allah ba zai taɓa yafi miki ba. Wallahi hakkinmu ba zai baki ba. An miki tsawar. Tsawon shekaru nawa kin hana ni sukuni, kin takura wa rayuwata. Abin naki bai tsaya iya ni ba, har kan wannan mare ne sai dai koma. Za ki ga sakamako. Wallahi sai Allah ya saka mana. Allah ya isa tsakaninmu da ki.
Na shiga uku. Na shiga uku ne Allah, na shiga uku, asirin da ɗai wa malam ya kare. Yau malam yana sa in sa da ni, na shiga uku, ya zan yi? Ya zan yi?
Malam. Malam. Ko za ka sake ni yau sai na gaya maka ka cutar da mu. Ka lalata gidanka. Kwaɗayinka ya sa. Kwaɗayinka ya kai mu ya baro mu. A halin da ake ciki yanzu ban san inda ‘yata take ba. Malam, baka san me matsalar ‘yarka ba. Ka taɓa janta a jiki ba. Anya malam, ka kuwa san haƙƙin uba akan ‘ya'yansa kuwa? Allah ya sani ba zan taɓa yafe maka ba.
Wato ba dan mahaifina ya aike ni birnin Zazzau shi da barorinsa ba, da babu abin da zai hana ba mu tafi tafiyan nan tare da ke ba.
Amma an taɓa gaya min cewa a bariki ba a soyayya tsakani da Allah. Amma kai na ga kaman har cikin ranka da gaske kake.
Haka ne Hafsa, amma ni kaina ban sanya aka hakan ta faru ba. Wato lokaci guda soyayyar ki ta shiga cikin raina. Amma kar ki damu, ni dai yanzu fata na idan na dawo za mu haɗu. To, bari in baki wannan.
Na gode.
Yawwa, ki tabbatar dai in na dawo za mu haɗu. Shikenan, a huta gajiya.
Aya, mun yarda amana mun kada muke wa juna. Ba zan gudu ba ko dare ko da rana. Ko da a ce an yi duka jikina. Komai daɗewa wasan tuna a bacci na.
Aka ce in zaɓa wa za ya ba da bai kona. Kai za na ce kai ne jinin jikina. Aha, ah, ayya, ayya, zan maka komai dan kai ne gwanin tafiyata. Ashe ta kamata kai ne za na karanta. Idan aka ce mini in ɗauko gwanin jarumta, kai ne za na ɗauko dan kai ne gona ka zama ɗan gasa. Yalle, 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 yalle.
Yalle, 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 yalle. Da a ce akwai mata da yawa ke zan yi zaɓa. Da ba ku daina batun mu rabe ni ba zan iya ba. Da za a ce ga soyayya in zan yi karɓa. Ina za ta karɓi ina zan kai ta in ba da ke ba yar gata. Yalle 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 yalle.
Ariyalle, ariyalle, farin ciki ka sani tamkar in yi ma kuka, kamar in yi kuka, kamar kuma in yi san barka. Ni ta kace, bar ma in kama hannunka, dina dina yau ka taka yar gata.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni in ta kace in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Mun yarda mun aminta soyayya ce, ba mu rabewa sai dai in mutuwa ce. So da amana mu dai mun yo dace, ni da ke mun haɗa kan mun zama 'yan gata.
A'a, baiwa Allah, lafiya kike kallo na?
Sannu.
Na ga kamar kina cikin damuwa ko?
Tun jiya na zo garin nan, ban san kowa a garin nan ba. Jiya ma a wani rumfa na kwana.
A rumfa? To, tunda damuwa ta kai haka, za ki iya bi na mu je gidanmu sai ki sauka a can?
Eh, zan bi ki.
Mu je.
Amma kamar baki daɗe da barin gidanku ba ko?
Na ɗan jima da barin gida. Bayan na baro gida shine na haɗu da wani ana ce mai Bala Harka. Shine ya kai ni gidansa ya ajiye ni.
Wannan mutumin ba zai taɓa canja halinsa ba. Eh, Allah kaɗai ya san iya 'yan matan da ya sa suka baro gaban iyayensu. Ai kina nan gidan za ki gan shi. In dai wannan matsiyacin ne.
Abin da nake son ki da shi Indo, ki kwantar da hankalinki.
Ki mai da komai ba komai ba. Kin ga gidan nan? Ɗauke shi tankar kaman gidanku. Kaman gidanku ne nan. Duk abin da kike so ki kayanki. Ba wani fargaba. Saboda haka DJ Egwal
Ga fa Egwal.
Za ta ɗauke ki, za ta kai ki, ta nuna miki duk wani shige da fice na gidan nan, za ta nuna miki. Yanzu aikin nan naki ne. Duk wani shige da fice na gidan nan ina son a nuna ma Indo, saboda ita ma ta ɗau hannu.
Hajiya, gida sai karuwa yake da 'yan cafai.
Ai haka muke so gidan nan ya ci gaba, saboda idan gidan ya ci gaba, ai likafa ta yi gaba.
Ya Abubakar, ka yi haƙuri, na tafka kuskure. Gashi na yi sanadiyar yarinyar nan shiga duniya. Yau tsawon shekara 2 da 'yan watanni har yanzu ban sa ido a idona ba. Dan Allah ka taimake ni, ka yi haƙuri.
Bello, wani taimako zan ma? Ai duk lokacin da na niyyar taimaka maka nake gaya maka cewa ga yadda za ka yi, ka dage ka nace cewa sai ka aurawa Mati ‘yarka. Yanzu tun da ta bar garin nan, yara nawa ya aura? Sannan kuma so nawa ya zo ƙofar gidanka?
Yadda dai na ji ana faɗa, ya auri 'yan mata sama da biyar. Kuma duk lokacin da na je na ce da shi yarinyar nan ta ɓata, ya yi sallallami. To tun daga wannan lokacin ban ƙara sa shi a idanuna ba.
To yanzu wa gari waya? Lokacin da nake baka shawara ka dage ka nace, san abun duniya ya rufe ma idonka. Haka ce ta sa ka salwantar da rayuwar 'yarka. Yanzu ga irin tana, sai dai mu je neman ta, cigiya da sanarwa su. Bayan haka mu bi gidajen karuwan da suke ƙasar nan gabaki ɗaya neman ta.
Karuwa kuma ya?
Ƙwarai kuwa.
Karuwa kuka ce? Yarinyar ta ce karuwa?
Ka taɓa jin cewa yarinyar da ta gudu daga gidansu ta faɗa hannun waliyi ne? Ai da hannun waliyi ne da yanzu ta bayyana. Da yanzu ya kawo ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Allah ya sa tana hannu na gari. Allah ya sa ta faɗa hannu na gari. Kai, gaskiya na yi kuskure, na tafka kuskure.
Alaikum salam. Lafiya lau, sannu da zuwa.
Lafiya kalau. Da wasan. Kai, kai.
Kalli Safiya. Bata baka sha'awa ba? Yanzu abin da nake so in gaya ma, kwanan nan za ta gama karatunta na malaman jinya. Kuma tana gamawa, kafin ta gama nan da sati 2 za a yi mata aure. Likita ne mijinta, kuma ya yarda zai bata ta yi aiki. Irin haka na so ya kasance a gidanka, amma da ka tashi sai ka watsa min ƙasa ido. Ga irin ta.
Dan Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Na yi kuskure wallahi.
Ai ba zan ki taimaka maka ba. Kuma daman ai ina cikin taimakonka domin in nema addu'a. Hannunka, abin da Bahaushe ya faɗa, ba zai riɓe ka yanke shi da kanka ka jefar ba. Ba yanda zan yi da kai. Don haka yanzu mu sa a yi addu'a, sannan mu ni da kai yanzu mu tashi mu shiga neman ta gidajen rediyo da talabijin domin a bayyana abin nan. Sannan kuma mu zazzaga inda iyaka ƙarfinmu har Allah ya ciyar da mu. Sannan kuma babban abu, addu'a.
Haka ne. Ana ta yi wallahi.
Addu'a.
Na ta yi wallahi.
Sarki raya. Sarki raya.
Labbaika oga.
A warosa.
Sarki raya. Sarki raya. Shi ne ganja, shi ne ganja.
Babu wani alkawari da kai a kanta. Ya zama dole ka rabu da wannan yarinyar. Ko tare aka haife ku.
Ni burina a kullum ta yi rayuwa mai daɗi.
Zuciyata ta ƙi amincewa da yarinyar nan a matsayin matar da zan aura.
Na yi farin cikin jin wannan.
Kai waye a cikin rayuwata da zaka ce me ya haɗa ni da shi?
Ni ne rayuwarki, kamar yadda ke ma ke ce rayuwata. Kamar yadda ba zan iya rayuwa babu ke ba, haka ke ma ba za ki iya rayuwa babu ni ba.
Ƙarya kake! Sai dai kai ne ba za ka iya rayuwa babu ni ba, amma ni zan iya rayuwa babu kai.
Malam, kai kuma waye? Ya za ka zo ka rusa mana farin ciki? Kaga dalla malam ka saurara, ba da kai nake magana ba. Domin sanin ni waye a gurina ba alkhairi ba ne a gare ka.
Daban wahala tantance murmushin budurwa akan fuskar masoya uku. Wa ta fi so, wa ta tsana, waye zaɓin iyayen nata? Babs Media Concept su suka ce ku dora ta wannan mai fita da lakabin suna kamar haka haka. Ƙaddarar masoya.
Amira ce fa ta mare ka. Kamata ya a ce kana cikin farin ciki. Dama a ce wannan daman ni na same ta. Dalla yi mana dariya.
To in har shi talaka ne, da kai da kake faɗa kana ce mai talaka, da kai da shi ani ban ga bambanci ba.
Kowa sai ya mutu a nan wajen. Kun san a bala'in da kuke cikin nan kuwa?
San me yasa baba bai san aure na da Haidar me mai?
Kamata yayi yanzu mu je police station mu yi report.
Na haife ki ne saboda ke ma kin ingantacciyar rayuwa kamar yadda na ingantacciyar rayuwa. Kamar yadda iyayena suka bar ni zaɓi, na zaɓi ubanki a matsayin miji. Ke ma Allah yadda haka zaki zaɓi.
Fagen masoya uku, kowanne da nasa ta'annata. Ya yi matashi bisa ƙoramar maciji, kafin ya ankara ya jikkata rayuwarsa.
Ba zan taɓa bari jinin kai zuba a ƙasa ba, saboda ina son ka.
Babu abin da ke riƙe su in ba zuciya da rai ba. Sannan yana da
Kai ka san muhimmancin jinin nan da ka zubda a ƙasa? Ka san muhimmancin sa?
Akwai dalilai ba kowa ya san.
Na tsane ka!
Zuciya makullai kice.
Na tsane ka! Ba na son ganin ka!
Ba mulki yake nufi ba.
Ƙaddarar masoya. Shirya shirin Umar Babs Ɗorayi.
Za mu je ko a shi ko a mu. Kai ware da Allah fannan.
Babu wata ero finishing class.
Ni ba kashe kaina zan yi, haukacewa zan yi.
Shiri da sake-saken zuciyar tasa babu alheri. Labari da tsarawar shirin Abdul Intelligent.
Ni na san Danja zai iya yin komai idan ya ga an taɓa ki.
Sun ja fage, sun ja daga. Wa yake shirin
Ni kike tambaya ma akan me?
Ba da umarni Muttaka Laziyo.
Amira da kake gani jinin jikina ne wanda yake gudana a jikina. Idan aka rasa jini a jikin mutum, me kake tunanin zai faru?
Mutuwa. Lalle ku jinin jikinka zai ƙare, sannan kuma idan ka mutu babu wanda zai damu da mutuwarka. Ko kana so ko baka so, Amira ta wace.
Ƙaddarar masoya zai zo muku akan manhajar YouTube channel mai lakabin suna Babs Media Concept. Ƙaddarar masoya.